Alhamdulillah jama'a, 12n dare maraicen kura, Jamhuriyar Musulunci dai ta fara aika 'ya'yan aikenta a gurare daban-daban, inda ta ambaci garuruwa da yawa a ƙasashe daban-daban kusan guda bakwai wanda za ta aiwatar da aikinta a cikin daren nan, amma ƙasar da za ta fi iban gashinta a ciki ita ce ƙasar mamaya. A yanzu yanzun nan kayan aikinta yana kan hanyar zuwa ƙasar mamaya da kuma inda kadarorin ƙasar American suke, musamman a nan Middle East kenan, inda ta buƙaci cewa za ta kai hare-harenta ne musamman a kadarorin ƙasar American da kuma sauran base-base na ƙasar American wanda suka rage ko kuma waɗanda ake tunanin cewa akwai ɓoyoyin sojoji da kuma kayan aiki, wanda ba wai ba base ɗin ba na American ba ne, na ƙasashen da suka ɗaure wa ƙasar American gindi ne, amma sun tabbatar da cewa akwai ɓoyayyun sojoji da kuma kayan aiki wajen yadda ake tunanin za a nufi Jamhuriyar Musulunci, inda ta ce fa a yau harin nata zai tsallake yanda ba yanda aka saba gani ba, musamman za a canja, za ta iya kai hari a sauran bariken sojojin wasu ƙasashen wanda ta tabbatar da cewa ana shirya mata munaƙasa a wannan barik ɗin, da kuma kadarori na ƙasar Amerikan wanda a yanzu haka ta fara aika su, ga su nan suna kan hanya ko kuma already sun fara karɓa, wanda zuwa dare wanda za mu je a zuwa gobe za mu ga irin ɓannar da ya. Kuma wannan missile ɗinta, wato Fatatu, ta tabbatar da cewa babu abin da zai tare shi kuma ba abin da zai kare shi, saboda makami ne wanda sai ya doshi daidai inda kake zai baje ne, inda zaka ga a farkon tashin shi dai yanzu wannan bai wuce ƙwaya 10 ta tura shi ba, bai wuce ƙwaya 10 ba, amma daga zaran ya je sararin samaniyar inda zai jira zai iya rabuwa, ku gan shi kusan ƙwaya 30 ko 40 kowane ɗaya, ko kuma 50 kowane ɗaya inda zai koma, inda duk masifar kariyar abu to bai zai iya kare su ga baki ɗaya ba, zai iya kare ɗaya ne zuwa biyu, sauran guda 70 ko guda 90 zai dira inda ya kamata ya dira. Amma harin yau zai iya kasancewa za ta hari kadarorin ƙasar Amerika ne wanda yake Middle East da kuma inda ba a yi zata ba, amma fa a faɗarta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. 12n dare maraicen kura, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. A duk lokacin da muke gaya muku cewa yanzu aka fara yaƙin, yanzu ne za a gwabza yaƙin, mutane ba sa yadda. Yanzu gashi nan Afghanistan ta fito ta tabbatar wa duniya cewa duk halin da ake ciki a yanzu ita tana bayan Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran ne, duk halin da ake ciki. Saboda muna so mu gaya muku cewa fa dole ne Turkiya ta fito a matsayinta, dole ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan su fito a matsayinsu, kuma dole ne su sa ƙarfi domin su ga sun kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa, dole ne. Amma kuma wannan ya zama dole ne sun fito, dole ne sai kowa ya tsaya hakikaninsa, dole ne sai kowa ya tsaya a hakikaninsa. Me ma'anar kowa tsaya hakikaninsa? Saboda idan kana bayan ƙasar Yahudu ne da kuma ƙasar American, to ka fito hakikaninka, wanda muna sa ran cewa wa'annan sauran ƙasashen ma da suka laɓe kansu to za su fito hakikaninsu ne, kuma hakikaninsu shine za su goya wa ƙasar American baya da ƙasar mamaya ne baya, wanda da ƙasar mamaya baya, domin tunkarar Jamhuriyar Musulunci gadan gadan. To dai yanzu a wannan matsayin da aka yi, Afghanistan ta fito yanzu yanzu nan ta tura ma manya-manyan jirage da cewa da tura sojoji da ƙoƙarin yadda za ta yi ta ga ta taimaka a Jamhuriyar Musulunci, wanda ana tunanin cewa sauran Pakistan, wato Pakistan dai a yanzu ita ma munafurcinta yana ƙoƙarin fitowa fili kafin kuma ƙasar Turkiya. Saboda haka a ci gaba daga addu'a. Daga wannan daren abin da ya kai gobe ya kai jibi, to za a daina magana ƙasar America fa, za a daina magana ƙasar mamaya fa, za a daina kowane magana fa. Yanzu ne munafukan na gaske za su fito hakikaninsu, kuma musulmai na gaskiya su fito hakikaninsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, yanzu ne aka fara. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.